Abdulaziz Abdulrahim Garba, ɗaya daga cikin promoters na blockchain technology, artificial intelligence da kuma cryptocurrency a nan Arewa. A jama'a, a gurguje ina mana barka da wannan lokaci. Ina kuma na fito ne yau a wannan audio da nake so in yi saboda members namu da suke sababbi, waɗanda ya kasance suna shigowa harkan cryptocurrency ne, saboda mu fahimci menene ma harkan cryptocurrency, me harkan cryptocurrency take bukata a matsayinka na bako, a matsayinmu na ɗalibai wanda har yanzu ba mu san komai akan harkan cryptocurrency ba, muna kan koya. Babban abin da harkan cryptocurrency yake so shine haƙuri. Idan kana so ka samu nasara a harkan cryptocurrency, wallahi sai ka kasance mai haƙuri. Haƙuri kuma ba na sati ɗaya ko wata ɗaya ba. Ba yadda za ka shiga harkan cryptocurrency a cikin wata ɗaya ko wata 2 wai ka ce za ka zuba kuɗi wai kana so ta koma miliyoyin kuɗi. Abin yana abu ne mai wahala, hakan ba zai kasance ba. In kana so ka zama na cewa mai arziki ne a sanadiyan harkan cryptocurrency, to sai ka zama holder kuma ka kasance kana da haƙuri. So a gurguje ina son ɗauko mana wani case study na wanda ya ƙirƙiri wani coin da ake kiran shi Clever Coin. Wannan mai Clever Coin ɗin a cikin rayuwarsa akwai wasu lessons ne wanda nake so mu da muke harkan cryptocurrency, musamman mu da muke 'ya'yan talakawa, mu fahimci cewa yaya ma rayuwar take. Shin kana gani wannan fate, idan ka accepting cewa kai talaka ne, ka haƙura a hakan zaka tafi, to tabbas zaka iya kasancewa a wannan talaucin naka, is very simple. Amma idan ka yadda cewa ba za ka taɓa kasancewa talaka ba, kuma kai addu'a, ka kasance ka jajirce, kai aiki, wallahi ba za ka kasance talaka ba. So bari mu ɗauki wannan rayuwar shi wannan mai Clever wanda ake kiran shi Dio Lana Kiara. Ɗan Brazil ne. Dio Lana Kiara ɗan Brazil ne, kuma shekarunsa 30. An haife shi a wani ƙauye ne da ake kiran shi Sao Paulo a Brazil. A wannan ƙauyen ma kuma a cikin talakawa, matukan talaka ne, iyayen shi ma ba za su iya biya mishi kuɗin makaranta ba. Ya yi shekara 12 baya iya zuwa makaranta, ba shi da kuɗin ma zuwa makaranta, sai dai ya riƙa ganin yara ƙanana abokan shi suna zuwa makaranta. Ya ce yana so ya yi karatun, amma shi ya san kan cewa ba zai iya wannan karatun ba har sai ya yi yadda ya fitar da kanshi a cikin wannan halin da yake ciki na talauci. Shekara yana cika shekara 12, al'ada sai ya soma zuwa gona. Tun da safe za su tafi gona har yamma suna noma, ana aikin gona. Idan dare ya yi sai ya tattara 'yan takardun shi, sai ya tafi makarantar boko a public school. Mutumin da zai koma kusan yanayin karatu na public school kowa ya sani, ba private school ba. Kuma a Brazil ya ce yadda karatun wanda yake ɗan talaka ya taɓarɓare fiye da inda mu muke tunani. So da daddare ma yake samun dama ya je karatu, da safe yana nan a gona. Bawan Allah nan sanda ya kai shekara 15 yana zuwa karatun dare har Allah ya sa ya gama karatun shi a nan mataki na farko. Yana cika shekara 15 ya bar wannan ƙauyen nasu, ya tafi yana so ya yi karatu, ya tafi yana nema, yana aiki, ana biyansa a wannan lokacin ƙasa da dala 2. Nasarori cikin ɗan takaitaccen lokaci. Ya ce ba a shekara ɗaya ba ne Clever Coin ta samu nasara. Ya ce actually ya ɗauki sama da shekara 15 yana gina Clever. Shi ne ya yi bayani tun yana ɗan shekara 15 ya soma shirye-shiryen gina Clever. Duk da a lokacin ba a san da blockchain ba, amma shi a lokacin ya san cewa yana buri ya ƙirƙiri wani abu wanda zai taimaka wa 'ya'yan talakawa su ma su fita daga cikin talauci, saboda ya san wahalan da ya sha lokacin yadda yake ciki a matsayinsa na ɗan talaka. Wannan bawan Allah haka ya jajirce, ya haƙuri, ya gina a cikin shekara 15. Ta yaya kai kake so ka zama miloniya a harkan crypto a cikin ƙasa da wata, ko in ce shekara ɗaya? Ya ilahi! Don haka dole sai mun yi haƙuri, mun daɗa jajircewa. Kada mu ce wai za mu riƙa bin wai don wani ya yi nasara mu ce mu ma lallai sai mun yi. Jinkiri ne, lokacinka yana zuwa. Don Allah mu kasance kuma da kyakkyawan zuciya, muna wa 'yan uwanmu fatan alkhairi. Wallahi Allah zai taimake ka. Yau mai Clever kwata-kwata shekarun shi na shekara 30, amma is a multi billionaire ma in dollar, wanda nan da wasu 'yan shekaru sai ka ji shi daga cikin manya-manyan masu kuɗi a duniya.
So me ya kawo haka? Haƙuri da jajircewa. Ya ce yana karatu, yana bincike na sama da awanni 80 a kowane sati. Kai kuma awa nawa kake yi wajen bincike akan blockchain a kowane sati? Kana bincike na awa ɗaya? Ko kuma kawai kai kana jira ne wasu su samu tuntuɓe ka koma kana zagin su? Ko kawai kana tunanin kawai in mutum ya soma, duk wani abin da ɗan adam dai soma bai samu failure ba, wallahi tallahi wannan abin akwai question mark, don sai ya fuskanci failure a nan gaba. Dukkanin wani failure da ka samu so ɗaya, wallahi nasara ne kuma a nan gaba. So don haka shi sani ya ce sanda ya failing, ya yi abubuwa sama da guda 10 yana failing kafin Allah ya sa ya kawo mishi Klever, kafin yanzu ya soma succeeding. Wanda Klever ana hasashen nan da wasu 'yan shekaru sai wanda bai riƙe Klever ba ma ya tsaya yana nadaman rashin me yasa ma ban san Klever ba kuma ban mallake shi ba. Mu koma muna bincike, aƙalla ka ware awa ɗaya a kowane rana a rayuwanka ka bincike meye blockchain technology. Ka jera shekara 15 ka gani me zai faru, ko aƙalla shekara 5 ka ga me zai faru. Me yasa muke yawan gaggawa? Me yasa kuma muke sukan junanmu? Me yasa mu a nan arewa ba za mu haɗa kanmu mu taimaka wa 'yan uwanmu da ba su san blockchain ba, mu wayar da kansu, sai dai mu ware wasu don Allah ya ɗaukaka wasu sai mu zo muna zagin su, muna kushe su? Ya ilahi. So idan muka ce mun tafi a wannan halin ne, wallahi tallahi ba za mu ga daidai ba. Wallahi sai mun dawo mun gyara, mun tafi tare, mu wayar da kan yan uwanmu talaka domin su san blockchain din ma menene. Yau me riban ka kaje ka karyata wancan coin din, ka ce kaza scamming ne, ka ce kaza scamming, naka shine gaskiya? Me tabbacin ka cewa nakan shine gaskiya? Ya ilahi. Mu fahimci blockchain, mu fahimtar da mutane blockchain, mu ƙara bincike akan blockchain. Ka ware kowane rana awa ɗaya, ka yi shekara ɗaya mu gani.